Ana kamun ƙafa da sunan shi, ba tawassalin da shari'a ta riƙe ba, ba abu umarnin shi ba, ba abu karantarwar shi ba, a aka ne da shi za a roƙa ya ba da aljanna, ba sai an roƙi Allah ba. Allah ya tabbatar da waɗannan mutanen kafirai ne, ya gaya mana kafircinsu a duniya, ya gaya mana kafircinsu a lahira. A halittu akwai wanda suke da daraja irin na mala'iku. Allah ya gaya mana kabɗinsu la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna Dukansu babu ƙwaya ɗaya ban mushriki kabɗin mala'ika.
Ma yu'marun.
Kuma mala'iku ga gane ba Allah kaɗai ya san yawansu.
Ba ɗan
Ba duniya ta miliyar 8 ba ne, to mala'iku wanda suke nan duniya ma sun linka wannan so nawa, bari ya sama ta ɗaya. To amma dukkan yawansu babu kafiri, Ba ɗan biɗa, babu shaki, babu mazinaci, babu ha'ini, babu ɗan damfara, babu mayaudari, dukkanin su 100% mutanen kirki, halitta kirki.
Ba dan biɗa.
Allah kawai suke bauta ma. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Haka Allah yake. Amma duk wannan yaban da Allah ya musu, sai Allah ya ce ma wasu sun hallaka, sun zama kafirai saboda sun bauta musu. Har ma Allah ya ba mu labari ya ce a gobe kiyama, ranar da aka tattaro kowa da kowa, Allah zai tambayi mala'iku ya ce a haula iyyakum kanu abudu, waɗannan ko mala'iku suka bauta ma? Qalu subhanaka anta walina min duni. Yace tsarki ya tabbata gare ka Allah, suna karkarwa. Su ce ai kai Allah kai ne majibincin al'amarin mu, kai ne masoyin mu, kai muke ƙauna, kai muke bauta ma, ba su ba. Ya mu wai bautar mu zai ce a bauta mana mu? Allah zai ce ma Allah barkanu Abdul jinna, aljannu suka yi ta bauta ma, akasaruhum bihim mu'minun, mafi yawan su da aljannu suka yi imani. Yanzu in kana mutum magana girman Allah da kaza da kaza, sai ga da shaka, to da abin da aka ce Allah ba musu. Amma inda zaka ce mishi kawai ai nan wani aljani da aka yi kaza aka yi kaza, ce ya aika shi nan kai tsaye ya ba da kai. Haka ne, akasaruhum bihim mu'minun, mafi yawan mutane da aljannu suka yi wannan. Sai Allah ya tambayi aljannu, a antum adlamtu ibadi haula'i, shin ya ma'ashar jinni qad istakathartum min al-insi, ya ku taron aljannu kun batar mini da yawa daga cikin mutane.
Sabil.
Da aka tambayi mala'iku sun yi mi suka ce?
Rabbana.
Sai suka bami ba. Shin inda sun yi suka ce ma Allah ba su yi ba sun wuta? Me yasa suka wuta? Dan ba su yi ba, gaskiya suka faɗa. Kuma dama Allah san ba su yi ba, ya yi tambaya ne dan a yanke hukunci. To na an tambayi aljanna aka ce kad istakathartum min al-insi, aljannu sai su shiru. Ga amsa aljannu sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din. Eh gaskiya ne Allah, sashen mu ne a duniya ya jiya ma sashe daɗi, mu mutane mun jiya masa daɗi, su ma sun jiya mu daɗi. Wa balagana ajalan alladhi ajaltana, haka muka yi ta rayuwa har kowa isa ajalin da ka yanka mishi ya mutu yana haka, su ba su daina mu mu daina ba.
Qala an-naru.
Qala sai Allah ce annaru masawakum, to da ku da su din wanda suka iban da ku, wutaccen ce makomako, kuma za ku dawwama a cikin ta.
Illa ma sha Allah.
Ya tabbata su suka yi ko ba su suka yi ba? Sai yasa aka kai su ina?
Wuta.
Wuta. To jama'a, idan Allah ya ce ko mala'ika ka bauta ma kai dan wuta ne, ko annabi ka bauta ma kai dan wuta ne, an kare bayani ko ba kare ba?
An kare.
Yo kai bi gidajen wani gari ne ko ya ka raka an raka ware maka wasu daidai kuma mutane da ba kowa ba ne. An yi zancen annabawa ma.
Fiyayyu.
Yo ai zance ya kare. Kaman ana magana ne mutum ce kai tsaya ka yi ko shugaban ƙasa in ne magana ba zai tada ba. Sai ka ce to amma ya mai gari? Ya ce a to kun zama ba shi ne mai gari mai kuma. Zan ci ga mai gari, mai gari.
Lallai ma hukaci.
Da bai san min da ya san mai gari. Haka ne ko ba ka ba ne? Idan dai wannan in ya faɗa ko shugaban ƙasa zai yi biyayya, ai ba sai an gaba kan mai gari zai yi. Haka ne? To idan aka ce ko annabi ka bauta ma dan wuta ne, kuma ka da ka tambaye wasu mutane. Lokaci ya ku? To, ina ne muke malam?
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Yace wanda ya kira wani Allah ya bauta mishi, man la yastajibu lahu, wanda wannan da aka kira din ba zai amsa ba har abadan lillahi. Dan me? Bai da abin da aka roke shi. Kana roƙon wannan mara aljanna aljanna? Mara ba da rayuwa, kana roƙon shi rayuwa? Wanda ba shi yake lafiya kana roƙon shi lafiya? Wanda ba shi yake ba da arziki kana roƙon shi arziki?
Allah in kai ta roƙon ka kashe ne ko baka yi ba.
Shirme.
Yanzu ka je ka samu wani mahaukaci a bisa bola, kana ce mishi ranka ya daɗe, da Allah a taimaka mini, gida nake so. Tsakaninka da Allah, da kai da shi wahi ƙarfin hauka?
Kai ka fi shi hauka kawai.
Shi wa bisa bola yake, kai shi ƙarfin hauka, saboda kai ya kamata kai ka hishi ganewa, to kai haukanka ya hina shi. Shi yasa ke cewa man la yastajiba lahu ila yawmil qiyamah, wanda ba zai amsa ba har ranar kiyama.
Wa hum an du'a.
Wa hum an du'aihim gafilun. Kuma su waɗannan da aka kira su din, game da masu kiransu sun gafala, wallahi sun man ba su ma san an kira su ba. Wa idza hushiran nasu, ranar da ake tattaro mutane gaba ɗaya a gaban Allah, kanu lahum a'da'a, sai waɗannan da aka bauta ma din sai su zamanto ga wanda suka bauta musu maƙiya. Wa kanu, he su wanda aka bauta masu zamanto bi ibadatihim, game da ibadar da aka musu, kafiri na sun kafirce mata. Walladhina takhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, suna riƙon wani Allah ba Allah ba dan su samu ɗaukaka da daraja. Allah ce kalla, ba za ku samu ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, za su ma kafirta daga ibadar da kuka musu. Wa yakununa alaihim didda, kuma zame musu mummunan mukiya. An gane ko? Su zame musu miyagun makiya. Allah ke cewa wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awsana, waɗannan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba na gumaka, Allah ce muwaddatan bainakum fil hayatid dunya, iya soyayya ku a nan duniya ne, ku a yi shi hankalinku, wallahi wannan duka kike ganin shi bakin ku da shi a duniya. To gobe kiyama mai zai faru? Sai Allah ya ce summa yawmal qiyamati, kuma in an je kiyama ya kafuru ba'dukum ba'ada, sashen ku sai ya kafirce ma sashe, ya ki sashe. Wa yal'anu ba'dukum ba'ada, bal ma abin ya kai ku tsinanne ne, Allah tsine maka, kai ma Allah tsine maka, kai ma Allah tsine maka, kai kaza. A ce a la takhasmu ladayya, kar ku mana rigima a nan da Allah. Ina shugaban masu rigima zabaniya, ku ne tashi hankali bai kariya, ku ja su ku tai can da su, ga inda ake tashi hankali wuta, ku tai can wuta, ku tashi hankalin ku. Kun ga nan gaban Allah, kai baka ba Allah ba a duniya, shi bai ba Allah a duniya, ku raka rigima banza nan. Allah ce kawai sai malaiku su kama su, a tai da su ina, a tai da su wuta, a can za a yi maganin wannan rigima. Yanzu sun zaman tomi wa yal'anu ba'dhum ba'da, sashen su ya riƙa tsinewa sashe albarka wannan fid duniya wal akhirah, a nan rayuwar duniya, summa yawmal qiyamati, ko mun wuce ne, wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakumun nar, sannan ranar kiyama za makoma ku wuta ce da ku da su.
Ma
Wa ma lakum min nasirina, ba ku da wanda zai taimake ku. Ina ga wannan aya ta da sauran ayoyin da ake sharhin ta, amma dai lokaci yayi, sai mu tsaya. Idan Allah kai mu rana ya to muna cikin masu rayuwa, sai mu ci gaba da kawo sauran ayoyin da suka nuna gajiyawar wani Allah da ake bauta mana da ba Allah ba. Wallahi kowane ne ka tsaya ka yi lissafi, kowane ne gajiyayye ne, ba abin da zai maka. Ka tsaya ka ba Allah shi kadai, ka bi umarnin manzon Allah, shine hanyar ka ta tsira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.